To, masu kallon mu, kai tsaye muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda kamar yadda kuke gani ga waɗannan ɗalibai nan, Allah ya ba da ikon kuɓutar da su, kuma suna shiga ne a fadar gwamnatin jihar Zamfara, ɗakin taro, inda ga mai girma gwamnan jihar Zamfara nan, Dr. Bello Muhammad Matawalle, yana karɓar waɗannan ɗalibai. Kamar yadda kuke ganin su suna fitowa cikin mota, suna shiga fadar gwamnatin a hankali a hankali, suna shiga domin karɓar su, domin mai girma gwamna ya karɓe su. Kuma waɗannan ɗalibai akalla sun kwashe kwanaki 4 tun daga daren Juma'a da ta gabata ƙarfe 1 waɗannan mahara suka yi awon gaba da su. To, yanzu da izinin Allah, Allah ya ba da ikon kuɓutar da su. Kamar yadda kuke gani dai, ga suna a hankali suna fitowa daga cikin motoci, suna shiga a ɗakin taron fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ga kuma kamar yadda kuke gani ga sunan, wanda sai dai har yanzu abin da ba mu sani ba shine sanin ainihin adadin ko su nawa ne waɗannan yara. So abin da muke son sani kenan, wanda da dama ta samu, kamar dai da rahotanni suka nuna yanzu akalla waɗannan 'yan mata su 279 ne rahotanni yanzu suka nuna, su 279 ne suka zo. To, ga sunan suna ƙoƙarin shigowa, suna ƙoƙarin shigowa fadar gwamnatin jihar ta Zamfara a hankali a hankali a hankali. Kuma motoci ne iri daban-daban suka shigo da waɗannan ɗalibai. Kamar yadda kuke gani, ga sunan suna shigowa a hankali a hankali a hankali, suna shigowa a fadar gwamnatin jihar. Ga sunan a hankali suna shigowa a fadar gwamnatin jihar. Motoci na ci gaba da sauke su, suna tahowa a hankali a hankali. Masu sauraro, ko kuma in ce masu kallon mu dai, waɗannan da kuke gani mata ne ko kuma 'yan matan makarantar Jangebe da ke jihar Zamfara, waɗanda 'yan bindiga suka kwashe kwanakin baya. A hankali a hankali ga sunan suna shiga, a hankali a hankali ga sunan suna shigowa. To, Your Excellency, an kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Za mu so mu ji ƙarin bayani, ya aka yi aka kuɓutar da wannan ɗalibai?
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani da ka ganin ma idanunka, ga sunan suna shigowa. A mun bi hanyar da muka bi ta sulhu da zaman lafiya, wanda suka da zaman lafiya muka yi amfani da su, su ne suka tai suka biɗi waɗancan mutane, suka nemi alfarma gare su, aka sako mana su. Wanda kai shaida ne, duk sadda aka fara ga hidima tare da kai ake, ana tare da ku har yanzu cikin daren nan ko da asuba zan cewa muna nan gidan gwamnati domin karɓar wannan yaran.
Your Excellency, nawa aka biya aka kuɓutar da waɗannan yara?
Ta kai da kai an kai kusan komi, in ma an biya ka sani, in ba biya ba ka sani. Sulhu ne mun ka yi da waɗanda ne da zaman lafiya, kuma su ne mun ka yi amfani da su muka aka sako su.
Waɗannan yara su nawa ne aka kuɓutar?
279.
Kawo yanzu, Your Excellency, wannan sulhu za a ci gaba da shi koko za a bi wata hanya ta yakan wannan mayaka, kamar yadda wasu gwamnoni ba su amince da sulhu ba?
A kamar da nake faɗa, ya kamata a ce muna da jami'an tsaro isassu. Idan muna da jami'an tsaro isassu, ba abin da ba za a iya yi ba. Saboda haka, a matsayinmu na gwamnoni, mu za mu zauna mu tattauna tsakaninmu, mu ɗauki mataki wanda shi ya dace, wanda zai sa al'umma su zauna lafiya.
To, masu kallon mu, gwamnan jihar Zamfara kenan, Bello Muhammad Matawalle, a lokacin da yake karɓar waɗannan ɗalibai. Kuma kamar dai da kuke gani, ga sunan Allah yanta su a fadar gwamnatin jihar ta Zamfara. Kamar yadda alƙaluma suka nuna, su ɗari biyu da wato 79, ga sunan tuni sun zauna, ana jiran kammaluwar zaman su baki ɗaya su shigo, yadda shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle zai gabatar da jawabi game da irin abubuwan da suka faru da kuma abin da gwamnatin ke yi na kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga. Waɗannan ɗalibai dai rahotanni sun nuna akalla sun kwashe kwanaki, wato sun kwasa kwanaki 4 a hannun wannan mahara.
Wanda suka kwashe su a daren Juma'a misalin ƙarfe 1 a wannan makarantar kwana ta 'yan mata jiniya, wato ƙananan 'yan mata daga aji 2, aji 1 zuwa 3, suka yi awon gaba da su a wannan daji. Alhamdulillahi, an ci gaba da addu'o'i a Najeriya da ma wasu ƙasashe makwabtan Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ganin kusan wannan shine kusan na uku inda aka kwashe ɗalibai mata baya ga makarantar sakandaren wato 'yan mata ta Chibok, sai Dapchi, sai kuma na wannan makaranta ta Jangebe da ke jihar Zamfara. Kusan ga abubuwa nan da sun kankama, waɗannan ɗalibai ga su nan suna zaune kamar da kuke gani. Sai dai fatan da ake da kiraye-kirayen da ake ci gaba da yi shine mahukunta na Najeriya baki ɗaya su ɗau matakin ganin irin haka bata ci gaba da faruwa ba. Kamar yadda wakilin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Sanata Hadi Sirika, ya kawo ziyarar jaje a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda ya sha alwashin cewar za su tabbatar da irin haka bata ƙara faruwa ba, ba ƙara samun wani wanda ba ƙara samun an yi garkuwa da wasu ɗaliban wasu makaranta ba. To abin da ake fata kenan, kuma ana fatan Allah ya sa hakan ya kasance. Masu kallon mu, kuna da gani fuskokin ɗaliban kenan, ga sunan kaca-kaca suna cikin yanayi, ganin sun kwana da kwanaki a hannun wannan mahara, kuma ganin kusan lokaci ne muke lokaci na sanyi wanda ko da mutum na cikin ɗaki arewacin Najeriya, so kusan yanzu ana sanyi, ballantana a ce mutum na zaune cikin daji, kuma matsayinsa na mata, wanda mace ko da a gidanka ka aike ta ta yi dare bata dawo ba, to hankalinka ba zai kwanta ba, ganin yanayin halittar su, Allah ya halicce su dai za a kafa kafa da su. To alhamdulillahi, yanzu dai iyaye, yan uwa da abokan arziki da sauran al'ummar Najeriya, babu abin da za a ci gaba da yi ko shakka babu sai murna da san barka da taya waɗannan iyaye addu'a gami da fatan alheri na ganin irin haka nan gaba ba ta sake faruwa ba. Kuma da izinin Allah, sannu-sannu mutane yanzu za su zara ido su ga irin alkawarin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ganin cewar ba a sake samun irin wannan matsala ba ta satar ɗalibai. To masu kallon mu, ni kaina dai gashi na ɗan fito ina nuna kaina a wannan ɗakin taro kamar yadda kuke gani, ga su nan dai matan, kuma ƙila za ku ji hayaniya ta canza. Mai masaukin baƙi ko kuma mai saukar da baƙi na gwamnatin jihar Katsina, na gwamnatin jihar Zamfara, gashi nan yana raba musu abayoyi, wato hijabi hijabi, ana ba su wanda za su yi amfani da shi, ganin duk wanda suka zo da shi ya yi daka-daka. To ga sunan suna sanya sabbin hijabai, suna sanya sabbin abayoyi domin tabbatar da cewar sun dan samu yanayi mai kyau, wato jikinsu ya dan canza, kayayyakin su da suka zo da su ganin sun zo daka-daka. So shine ake ƙoƙarin suna canza kayayyaki kamar yadda kuke gani. To masu kallo, kusan dai mu kanmu manema labaru, tun daga lokacin da wannan matsala ta samu, mun kwashe kwanaki muna zaune kusan babu bacci, muna tabbatar da cewar mun kawo muku abin da ke faruwa dangane da abin da ya faru da waɗannan ɗalibai. To kuma gashi da izinin Allah yau Allah ya taimake mu baki ɗaya an kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma dai yanzu dai kusan za a iya cewa ido zai koma ga kan mahukuntan Najeriya, musamman idan muka diba fada shugaban ƙasa, ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da ya turo tawagar gwamnatin tarayya don zuwa a jajanta ma gwamnan jihar Zamfara a wannan ɗaki inda nake ciki, ya sha alwashin cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce a gawa 'yan Najeriya irin haka ba za ta sake faruwa ba nan gaba. So abin da 'yan Najeriya za su zara ido su gani kenan, su tabbatar da hakan da izinin Allah.
Fatan da ake kenan, Ubangiji Allah Ta'ala ya tabbatar da haka. Kamar yadda kuke gani, ga yanan kusan an canza musu hijabai ko kuma abaya a wata Hausar da aka ƙoƙarin samar musu, ganin irin yanayin yadda suka zo cikin datti. To amma dai gashi nan a hankali ana canza musu kaya ko kuma in ce abaya wadda za ta taimaka musu su ɗan yi haske-haske. Kuma masu kallon mu, idan kuka lura, idan aka yi la'akari da lokacin da suka zo da farko, suna cikin wato daka-daka kenan ko kuma cikin datti. To amma ikon Allah, tunda aka ba su wannan abaya, sai gashi nan sun haska, kuma abaya ta daidai kuma da kusan kalar kayana gashi nan, saboda daga cikinsu da dama yanzu sun fara murna, suna jin daɗi, suna annashuwa, ganin da ga irin yanayin da suke ciki, amma kuma yanzu sun sami 'yanci. Gashi insha Allahu kowane lokaci daga yanzu, da zarar mai girma gwamnan jihar Zamfara ya gama wa manema labaru jawabi game da zuwan wannan 'yan mata, to akwai tabbacin cewar iyayensu daga kowane ɓangarori za su zo a sada su da su domin ganin cewar sun haɗu da su, sun ɗauke su zuwa gidajensu. Kamar dai da kuka gani, suna ci gaba da canza abayoyi ko kuma in ce hijabai, suna ci gaba da canzawa. Ga sunan kuma waɗannan ɗalibai suna da matuƙar yawa ƙwarai da gaske, suna da matuƙar yawa ƙwarai da gaske. Duk da dai cewar abin da aka faɗa, adadinsu da aka faɗa a baya 370, wato 317, to an samu canjin alƙaluma saboda ƙididdigar da wato al'ummar ko kuma in ce mahukuntan makarantar haɗin gwiwa da gwamnatin jihar suka yi na ganin cewar an tantance adadin ɗaliban da suka shiga wannan matsala. Gashi nan dai ana ci gaba da miƙa musu waɗannan kayayyaki ko kuma waɗannan hijabai. Masu kallonmu, idan za ku iya tunawa, kusan a makarantar mata a Najeriya wannan ita ce ta uku wadda aka sace, waɗanda aka sace. Idan muka bayan makarantar da Chibok da Dapchi, sai wannan makaranta ta Jangebe ita ce kusan ta uku wadda aka garkuwa da mutane ko kuma in ce ɗalibai mata, makarantar mata. Idan muka koma makarantar maza kuma, akwai makarantar kimiyya da sakandaren kimiyya da fasaha ta Kankara, wadda su ma suka kwashe mako guda a hannun 'yan bindigar nan, kusan su 340. Daga nan kuma sai makarantar sakandaren kwana ta kimiyya, ita ma ta 'yan mata da ke Kagara, wanda kusan cikin ƙarshen makon da ya gabata aka kuɓutar da waɗannan. Bayan nan kuma sai kuma kuɓutar da su kansu waɗannan ɗalibai wanda yanzu haka yake a fadar gwamnatin jihar Katsina, fadar gwamnatin jihar Zamfara. To alhamdulillahi, masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ci gaba da tofa albarkacin baki ta ɓangarori daban-daban game da abin da ya shafi, suna ci gaba da tofa albarkacin baki ta ɓangarori daban-daban game da abin da ya shafi sha'anin wato wannan yanayin tsaro, ganin kusan akwai tankiya tsakanin su kansu gwamnonin arewa ko kuma shiyar arewa maso yamma da ke fama da waɗannan hare-hare. Wasu suna ganin abin da ya dace a yaƙi waɗannan 'yan bindiga kai tsaye ba tare da sasanci ba. Wasu kuma suna ganin a'a, musamman shi gwamnan jihar Zamfara yana ganin cewar abin da ya kamata waɗannan 'yan bindiga a yaƙi, wato a zauna a sasanci, a yi sulhu, kamar yadda yake yawan nanatawa cewar babu abin da zai kawo ƙarshen wato irin wannan ta'addanci in ba sulhu ba. So muna fata dai ta kowane ɓangare ko kuma ta kowane mataki Allah Ta'ala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun walwala ga al'ummar Najeriya, ganin kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan Najeriya dama ya walwala, ya wala, ya zauna, ya duk abin da yake so ba tare da ya tauye haƙƙin wani ba. To musamman kuma dama ta yin ilimi, wanda irin abubuwan da ake na sata wannan ɗalibai, so yana nuna cewar akwai yiwuwar tauye ko kuma kassara sha'anin ilimi a arewacin Najeriya. Kusan dama su kansu ilimin 'ya'ya mata Ana ɗarɗar, ana ɗarɗar game da abin da ya shafi ilimin 'ya'ya mata. To amma dai irin wannan ana ganin cewar zai kawo naƙasu. To masu sauraron mu, ina ganin, ko kuma in ce masu kallon mu, da haka za mu dakatar da kawo muku wannan bayani kai tsaye daga nan fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda aka kuɓutar da waɗannan 'yan mata na sakandaren kimiyya, wato sakandaren Jangebe, kuma inda za mu karkata akala zuwa nan gaba kaɗan ga wato mahukuntan jihar domin jin cikakken jawabin da gwamnan jihar zai yi ma al'ummar Najeriya, iyayen Najeriya da ma sauran duniya baki ɗaya game da yadda suka samu suka nasarar kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Sunana Yusuf Ibrahim Jargaba, ina muku fatan alheri daga nan fadar gwamnatin jihar Zamfara, arewa maso yammacin Najeriya.